أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين. وبعد، a ‘yan uwa masu albarka wanda muka kasance a cikin wannan makaranta na Hablullahi Matin domin gabatar da karatu a wannan wato shafi mai albarka mai suna Sarki Zaki MKK, na littafin da muka saba duk ranar Juma'a, wato Raf'ul Malam Amma Rafa'a wa Qabada Iktida'an bi Sayyidil Anam. Wannan littafi da yake karantar da mu koyi da sunnan shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma yanda ake gabatar da sallah wanda shine mafi girman ibada, da kuma yanda ake bin ayimma, ake koyi ko ake takalidanci, ko yanda ake ciro nususu na addini, wanda ɗaya daga cikin jagora na wannan karni ko shugaban jagora na wannan karni, Malam Mushi Ibrahim Inyas, ya rubuta wannan littafi. Ha alal haƙiƙa, masu biye da mu sun sani yau za mu tashi karatu a na 18, 19 kenan a cikin satuttuka da muka jera muna gabatar da karatu. Mun saba gabatar da karatunmu duk ƙarfe 9 daidai kamar yadda aka sani. Da muna yi ƙarfe 8 daidai, amma saboda zafi ya zo muka cilla zuwa 9. Yanzu kuma sanyi ya zo, sai ya zama yan uwa da yawa suna neman a dawo da shi 8. To amma saboda uzuri yau mun fara shi ƙarfe 8 kenan da rabi, domin za mu gabatar da halka biyu ne, domin mun jima mun samu halal a tsakanin lokutan karatunmu wanda ya kai a ce mun jima da sauke wannan littafi mai albarka. Yau insha Allahu za mu tashi a yanda muka tsaya a wancan lokaci. Muna jawabi akan yanda ake takalidanci, yaya mutum zai zama muƙalladi, shin akan menene za ka riki wani jagora ya zamo maka muƙalladi akan magana? Misali, ni a matsayina na Bamalike, menene ya kamata in kallada al-Imam Malik? A matsayina na a Hanbali, me ya kamata in kallada al-Imam Ahmad ibn Hanbal? A matsayina na Bashafi'i, me ya kamata in kallada al-Imam Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu? To dukkanin wa'innan abubuwa sai mun yi bayani akan cewa abubuwa guda biyar ne. Mun ba da sharuɗan wa'innan abubuwan da yanda ake takalidi a kayan su tun a wancan sati da ya gabata, wanda insha Allah yau za mu yi karatu zango biyu. Za mu gabatar da na 10 a 20 da 18, sannan 9 daidai sai mu cikta da na 19 insha Allah. To alal haƙiƙa, kamar yadda muka yi bayani, taƙalidanci mun kawo abubuwa guda biyar wanda a kansu ne ake iya yin taƙalidi. Kamar yadda muka yi magana a kan abubuwa, mun ce akwai al-ahkamu shar'iyya, al-far'iyya, al-ijtihadiyya. Sannan na biyu muka ce akwai al-asbab, akwai ash-shurut, akwai al-mawani, akwai al-hujjat al-musbata. To mun yi bayani akan yadda hukunce-hukunce na shari'a suke, mun kawo kuma asbabu na shari'a, mun kawo shurut na shari'a, mun kawo mawani. To wa'in abubuwa da muka kawo, mun kawo hujjat, wanda insha Allahu za mu ƙara ɗan faɗaɗa bayani akan abin da yake kan na hujjat. Idan an ce alhujja wanda akan yi takalidin malamai a kayan su, alhujjat almusbata, su wa'innan hujjoji ne wanda ake tabbatar da hukunce-hukunce da shi. Wannan daga cikin su kamar sababi, kamar a alqatlu wa shurutu nahwu al-kaffara wa adal mawani nahwu al-khulu min al-azwaj wa nahwihi. Misali, a yanda malamai suka kafa sharuɗa ko maganan kaffara, abubuwa suke wanda suke mawani'u ko wasu abubuwa makamantan irin wa'innan, dukkaninsu ana takalidin malamai cikin hukunci. Wa asbabu haka dalilan hukunci din, wa asbabiha wa shurutiha wa shurutiha wa mawani'iha, dukkaninsu ana takalidin malamai. Fakadhalika yuqalliduhum fil hujaj al-musbata. Ana yin takalidin malamai akan hujjoji, hanyoyin da zaka bi don ka kafa hujja wanda zai tabbatar maka da dalili, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Fa hadhihi al-khamsa, wa'innan abubuwa guda biyar wanda mun yi bayanin su a wancan satin sosai, to hiya allati yaqa'u at-taqlidu fiha, a ita ne taqlidi yake ƙara tabbata. Min al-awam lil ulama la sadisa laha amalan bil istiqra, babu na shida a ciki. Tabi da malamai sun bibiya sun tabbatar da wa'innan abu biyu kacal, biyar kai su kacal, a cikin su ne ake yin takalidi. Bayan wannan, duk abin da mutum ya takalidi yakan iya tsallakewa ya kai ga kamar ta'assubanci kenan. Allah ya tsare mu da ta'assubanci. To abin da za mu yi bayani a nan.
Wa'in abubuwa guda biyar su ne wanda mutum da ya zamo faman su'ila amma yuqalladu fihi falyadhkur hadhihi al-khamsa. Duk wanda aka tambaye shi akan menene zan yi takalidi, akan wasu abubuwa ne ake yin takalidi, to iya wa'innan abu guda biyar din su mutum zai kawo, bayan su babu wani. Ala hazal wajhi yakun mujiban bidabit al-jami' al-mani. A wannan ne in mutum ya amsa, ya amsa da abin da yake cikakken ma'ana, addabit wanda yake mai kyakkyawan tari, almani wanda bayan shi babu wani jawabi da zai biyo baya. Sannan kuma wa ma ada zalika yakunu aljawabu fihi mukhtallan bi adami aljam'i aw bi adami alman. Duk abin da kuma za a ƙara bayan wannan, to zai zamto maganar bata cika ba, in ma ya zamo ya hana wajen cika ko kuma ya hana wato wajen tara jawabi, maganan bai zamo cikakke kamar wa'annan guda biyar da muka kawo ba. Malam Shawara ya ce wannan maganan an ciro sa ne daga littafin Ahkam na al-Imam al-Qarafi, Allah ya kara musu yadda. Wa qala Sanusi, Sanusi ya faɗa a cikin littafinsa Bughyatul Maqasid, wato alhamdulillah, a cikin Bughyatul Maqasid Sanusi yana cewa qala al-allama al-imam al-allama Ibn Abil Asba, Ibn Abil Asba yana cewa fi ma'alimi, a cikin littafinsa Ma'alim: wal ijtihadu innama yakunu fi kulli ma daliluhu masnunu, amma alladhi fihi ad-dalil al-qati' fa huwa kama ja'a wala munazi. Idan an ce taqlidi ko ijtihadi, ijtihadi malami ya ce zai saka fahimtansa ya gano wani nassi, to ana yin sa ne ba da ka kawai ba, a'a, innama yakunu fi kulli ma daliluhu masnunu. Duk abin da zargi ne, tunani ake yi, dalilinsa ba dalili ne kaɗi zanni ay qat'i subuti ba. Idan dalilinsa zanni subuti ne, to wannan malami zai yi ijtihadi, wannan ba laifi. Amma wa amma alladhi fihi dalil qati, amma wanda dalilin sa qat'i subuti ne, fa huwa kama ja'a wala munazi. Domin akwai aya, duk ayoyin Alqur'ani kamar yadda muna faɗa kullum, qat'i subuti ne, qat'i dilala. Amma akwai ayoyin da su kuma qat'i subuti amma zanni dilala. Akwai ayoyi ma mutashabihatu wanda ba ma dilala ne qat'i, mutashabihat ne, kamar yadda Allah ya mana bayani a cikin Suratu Ali Imran. To ashe dukkanin aya wanda yake qat'i subuti da qat'i subuti a qat'i dilala, wannan ayan ma'anansa yana nan, babu wani malamin da zai yi bahasi ya ce maka wai dai ijtihadi ba ijtihadi. In Allah ya bayani gwardan gwardan, babu maganar ijtihadin ka. Amma idan ya zamto akwai zanniyi subuti a zanniyi dilala, ayan nan ma'anarta bai fita ba. Misali yanzu daga cikin ayoyi da za a kawo, Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa kamar yadda Allah ke ce mana yadullahi fawqa aydihim, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suke mubaya'a da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, suka saka hannunsu akan hannun manzo Allah, annabi ya saka hannunsu akan hannunsu, ya saka hannunsa shi ma mai albarka kan hannunsu. Allah ce suna mubaya'a da Allah ne, hannun Allah a saman hannunsu ne. To a zahiri ayan nan ma'ananta wadihi ne, amma kuma Allah ba a jingina masa gaba, kuma hannun manzo Allah ne a wajen, ba hannun Allah ba. Ashe dole mutum sai dai ya sallama wa Allah, ya bar wa Allah fagen, ba naka ba ne, fagen na Allah ne. Abinda Ubangiji ya faɗa iya aikin mu musallama ne, ba wai mu ce mu kuma za mu ce dole sai mun gane wannan maganar ba. Makamancin irin wa'annan suna nan wa'inda akwai abin da malamai za su yi ijtihadi, ko da duk da a ce akwai ayoyin da su kad'i subutu ne, kad'i dilala, irin kamar laisa kamisli shay, sai a ce to ta ba da hukunci a wannan. Amma akwai mahalli, misali irin yadda Allah ya magana akan jinin haida, wasu sun yi saɓani akan kalmar alquru, wasu suka ce jini, wasu suka ce at-tuhur, wasu suka ce al-haid. To wannan saɓani ya zama malamai sun yi saɓani, wasu suna ganin haida tsarki ne, wasu suna ganin tsarki shine idda da shauransu. Wallahu ta'ala alam, wanda ba mu son tsawaita bayani sai mun zo mahallin komi. Na'am. To daga cikin bayanin da ake mana, Ubangiji madaukin sarki akwai bayani wanda yake qat'i dilala na Alqur'ani, amma hadisan manzo Allah, dukkanin hadisin annabi idan ba hadisi ne mutawatiri ba, to wannan ba a ce mishi qat'iyyu thubuti, qat'iyyu dilala. Ana samun hadisi mutawatiri qat'iyyu thubuti amma zanniyyu dilala. Amma duk hadisin da ba mutawatiri ba, lafazinsa, lafazin hadisi dukkaninsa zanniyyu thubuti ne. Amma idan ma'ana ne, ana iya samun ma'ana kuma qat'iyyu thubuti daga cikin ma'ana na hadisan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To shine muke magana akai ci fa hawa kama ja'a wala munazi', wannan babu jayayya akai, wannan ba a yin tawili ko ijtihadi a cikin irin wannan makamanciyan. Thumma qal, sai ya ce wa alaihi fal ahkamul madlulu alaiha, wa alaihi, akan wa'innan abubuwan da ake yin ijtihadi su ne dukkanin abubuwan da yake zanniyar subuti. Amma fal ahkam, hukunce hukunce wa'inda wa'innan hukunce hukuncen ana mamaki wajen tabbatan su, almadlu alaiha fi kutubil ashara, musamman irin wanda suka zo a littattafai guda 10, kal Muwatta, kamar littafi duk hadisan da ke cikin Muwatta, wa masanidu da Musnad Ahmad, Musnad wani, Musnad wani, al'a'imma salasa wanda suke su uku, wa sitatu siha da sitatu sihahin guda shida, wa gairi da wasun su ma, la taqtassu bi wahidin minhum min al-arba'ati, daga cikin su ba a samun wani littafi, bara a ce Muwatta Malik hadisan da ke ciki ko Imam Malik ne ke ake da shi ba, a'a, ko kuma a ce Bukhari, Imam Ahmad ibn Hanbal, Muslim, a'a, ba haka. Awil ashara, ko kuma dukkanin wa'innan littafai 10, ba za a ce kawai al-Imam Malik shine littafi kaza hadisan Annabi da suke ciki shi yake aiki da shi, a'a, ba a keɓance mutum ɗaya da shi. Bal hiya mazhabul jami', wannan mazhaba ne na kowa da kowa. Wal amilu biha la yakhruju an mazhabi man intaha ilayhi minhum. Duk wanda zai aiki da wa'innan littattafan adadin su har ya kare kaf, babu wanda zai ce ka fita a mazhabar Malikiya don kana amfani da littafin Imam Malik radiyallahu anhu, a'a. Ba wanda zai ce ka fita a mazhabar Hanbaliya don kana amfani da littafin a Bukhari, ba wanda, tunda shi al-Imam Ahmad ibn Hanbal na da Musnad nasa na al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ko kuma littafin Hanafiya dan kana amfani da Muslim, a'a. Dukkanin hadisi in ya inganta to kowane mazhaba suna aiki da shi. Wannan shi abin da ya kamata yan uwa mu lura, mu sa ido akai. Wal amil biha la yakhruju an mazhabi man intaha ilayhi. Dan na yi amfani a matsayin da ba Maliki, sai na yi amfani da hadisi wanda al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito, to ni ba za a ce na fita a Malikiya ba, a'a, ina nan a cikin tafiya ta mazhabar Imam Malik, sai dai na yi amfani da hadisin da Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito. Ashe ba Imam Ahmad muke bi ba ko al-Imam Malik, wanda muke bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To daga wa'innan bayanai za mu gane wannan jawabi shi ya ce ba magana na ba ne, a kama nakalahu al-Ghazali, al-Imam Ghazali ya hikayanto magana na cewa Imam Malik yana cewa iza sahha al-hadisu fa huwa mazhabi, idan har hadisi ya inganta fa huwa mazhabi, to wannan mazhaba ta ce. Wa qad marra thamma qawl al-Qarafi, ya ce a baya mun kawo magana al-Imam al-Qarafi wanda yake cewa wala yajuzu taqlidu ahadin minhum idza khalafa nass al-hadisi aw da'ufa mudrakahu, ko kuma aw da'ufa mudrikuhu. Yana cewa bai inganta a takalidin wani ba. Misali, mas'ala ce ga hadisin manzon Allah qat'iyyu subuti, qat'iyyu dilala, zahiri sarihin nassi ya bayyana, ya tabbatar ga Annabi na yin kaza, amma sai ban samu fatawan Imam Malik ba, amma sai a Malikanci na samu wani fatawa da ta yi karo da wannan maganar Imam Malik din, fatawan ta yi karo da hadisin Annabi Muhammadu, to zan saka maganar Imam Malik in ɗauki maganar Annabi Muhammadu. Shine maganar da yake cewa bai inganta ka ɗauki magana na takalidin wani ba in ya saba da hadisi, ko kuma ya zamto a ufa mudrikuhu, abin da mutum yake so ya riska ya saba, ya samu rauni, bai iya samun ya riski abin da ya kamata ba, wannan bai zama dole ba, wannan ba zai zama dole kai takalidin sa ba. Wa wujidatid dalilul qawi, ko kuma maganan ma ba nassi ba ne, amma kiyasi ne, sai aka samu kiyasin nan malamin da ba mazhaban ka biya istinbadi mafi kyau a fiye da naka la'alla babu istinbadi, babu komai, don muna bibiyar littattafai na zaure a bayanai na fikihu, muna zuwa irin wa'annan masail din wanda zaka ga karara malami ne kawai ya fahimtar sa bayan ga nassi na hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato ashe a fahimtar sa za a aje masa a wannan wajen ba tare da tsangwama ba, tun da yayi ƙoƙari, la'alla bai riski hadisin ba ne, ko kuma ya riska amma bai fahimci hadisin yanda ya cancanta ba, ko ya mata wani fahimta wanda ta saba da fahimtar jumhurin malamai. Wannan shi abin da za a ɗauka, sabanin wayin da yanzu suke mutum jahili bai gama wani karatu ba, amma dai zo duk malamin da ya ga dan saba da shi, wani ma ba kai ne ka gane cewa nan kuskure yake ba, malamai ne kafin kai suka gane kuskure yake kuma suna karrama shi, kai kuma sai ka zo ka yi ta zindiƙanci a kansa, kana cin mutunci ko wani abu makamancin wannan. Wannan ya saba da maza ba na ilimi, Allah ya kiyaye mu. To daga cikin abin da za mu je gaba shine fa fi iqadul asnan, A littafin nan Ikazul Asnan, naqlan an kitabil jami min al-Utabiyya ma ma'anahu, wanda an ciro daga littafin nan da aka tattaro daga cikin al-Atabiyya, ma'anan maganan la yajuzu mukhalafata nass hadisi illa idza khalafa amala ahli al-Madina. Sai ya ce bai halatta a saba nassin hadisi ba sai in nassin hadisin nan ya saba da aikin Madina. To malamai sun yi bayani wanda shi ma Shehu radiyallahu anhu ya ƙara mana bayani abinda ake nufi da aikin mutanen Madina. Zamanin sahabbai sai aka samu ga duk abin da sahabbai suka yi ijma'i suna yi, sun yi ijma'i, sai ya zamto an samu wani hadisi wanda ahadi ne ba mutawatirin hadisi ba. To da a bar maganan ahadin nan a ɗauki aikin mutan garin Madina, saboda su sun gani ne naƙalan ga Annabi Muhammadu jil ba da jil, ya zama sunna ne amaliya su a wajen su akan sunna qauliyya. Duk da cewa akwai saɓani na wasu malamai wanda mu wannan mu ɗaya ne daga cikin rukunan mazhaba na Imam Malik, amma akwai wasu suna ganin ana gabatar da alkaulu alal amal, ana fara gabatar da aiki kafin ai magana kafin aiki. Shi yasa ke cewa idan annabi yayi umarni sai aka ga aikin da manzon Allah yayi, a bar aikin annabin a bi umarnin manzon Allah. Misali a fahimtar su shine manzon Allah sallama a yanda aka gane aikin sahabbai yayi ishara da cewa manzon Allah sallama ya hana matan aure fiye da huɗu. Me yasa babu wani sahabi da ya auri wata mace fiye da huɗu? Sannan nassin Qur'ani a haka shi ma ya tabbatar mana. Wannan yake nuna cewa manzo Allah sallama auren da yake nan kuma umarnin da yake nan. Amma shi kuma sallallahu alaihi wasallam idan ka bi rayuwar manzo Allah ya zauna da mata ɗai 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 har mata guda 11, ya rasu ya bar mata tara sallallahu alaihi wasallama. A nan sai ka ce za ka yi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to shine fa ma'ana ka yi aure mata tara a irin yanda yi. Ashe akwai kususiyya na Annabi Muhammadu, zai iya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma ya umarce ku da abu wanda shi kuma afdalu ne, wanda shi yake halin yi yayi ne a matsayin jawazi. Dukka wannan yana iya faruwa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To malamai da yawa sun yi fahimta daban-daban wanda sun yi bayani akan wannan matsala wanda Allah taimake mu. To shine sai ce intaha, maganan ya tike na malamin da aka ɗauko na a littafin Utaybiyya. To wa ma nukila an Utaybiyya Utayba min annahu la yajuzu, maganan da aka ɗauko daga Utayba cewa ko Utaybiyya kai, min annahu la yajuzu, bai halatta mukhalafata nass hadis, a saba da nassin hadisi ba, illa idza khalafa amal ahli al-Madina, sai in ya saba da maganan malaman Madina. To Shehu Ibrahim bari ya kawo wani magana, ya ce fa fi Fathul Bari, ai al-Hafiz Ibn Hajar a cikin littafin sa Fathul Bari sharhi Sahih al-Bukhari, ma nassuhu sharhu Sahih al-Bukhari, ga nassin maganarsa. Wal qawlu bi anna ijma' as-sahabati hujjatun aqwa min al-qawli bi anna ijma' ahli al-madinati hujja. Yace magana idan aka ce sahabbai sun yi ijma'i ya fi cancanta ya zama hujja fiye da a ce kawai mutan garin Madina sun yi ijma'i. Idan an ce mutan garin Madina sun yi ijma'i, to su waye ne su? Idan an ce sahabbai sun yi ijma'i, ijma'in sahabbai za mu fara gabatarwa akan maganar mutan garin Madina. Wannan shine abu wanda yake mafi cancanta a cikin jawabi. Me ya dalili al-Hafiz Ibn Hajar? Warrajihu, dalili ko mafi ingancin magana, anna ahlal Madinati mimman ba'da sahaba, mutan garin Madina wanda suka zo bayan sahabbai su ma, idza tafaqu ala shay'in, ma'ana tabi'ai kenan, idan suka yi ittifaki akan wani abu, kana alqawlu bihi aqwa min alqawli bi ghairihi, yafi a ɗauko maganan wanda su ba mutanen garin Madina ba ne su ce su sun yi ijma'i. Su in kuka zo da ijma'in ku, su ma suka zo da ijma'in su, maganan su da a fifitawa akan maganar ku. A nan Al-Hafiz Ibn Hajar da fahimtar Maulana Shehu Ibrahim, shi a fahimtar Shehu radiyallahu anhu ba nassin maganan manzon Allah ba ne da a saba masa dan mutan Madina sun yi aiki. A'a, shi a fahimtar Shehu shine idan mutan Madina suka yi ijma'i akan wani abu, he mutan wani gari su ma suka yi ijma'i akan wani abu, za a bar maganan mutan wa'innan garin a ɗau mutan garin Madina don sun samu sobar manzon Allah. Amma ai a iya samu mutanen garin Madina kuma su yi aiki saboda tsawur zaman ya zama ya saba da hadisin manzan Allah, to sai a ɗau maganan manzan Allah a watsar da aikin mutan Madina domin annabi bai koyar da haka ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan shine kyakkyawan iya abin da za mu fahimta akan wannan jawabin. To shine yake cewa anna ahlal Madinati mimman ba'da sahaba idza ittafaqu ala shay'in kana alqawlu bihi aqwa min alqawli bi ghairihi. Idan mutan garin Madina suka ittifaki akan wani abu, to maganan su ya fi cancanta akan wani magana.
Ya kamata a bi maganan su akan na mutan wasu garin. Wannan shine abin da ya cancanta. Illa an yukhalifa nassan marfu'an, sai dai in ya saba da nassi marfu'i. Shi kaga akasin maganan mai Utaybiya kenan. Shi maganan mai Utaybiya, in mutanen Madina suna yi, nassin ma za a je. Shi kuma magana Al-Hafiz Ibn Hajar, wanda ita ne Shubran yayi ta'aqibi ma maganan mai Utaybiya, shine a'a, in dai maganar ya saba da nassi, za a aje aikin Madina a ɗau maganar manzo Allah. Amma in ya saba da mutanen wani gari ne, to a ɗauki mutanen Madina a bar mutanen wani gari, saboda sun samu kusubar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To daga cikin jawabin da yake shine kama annahu yurajjahu bi riwayatihim li shuhratihim bitathabbut fi an-naqli. Mun fi inganta ruwayan garin Madina saboda sun fi an tabbatar da mutan garin Madina suna da tathabbuti cikin naqali. Tathabbuti cikin naqali ma'ana ba su rawaito hadisi sai sun tantance, kamar yadda Ahlus sunna wal jama'a, idan kaga an rawaito maka hadisi aka inganta shi Ahlus sunna wal jama'a, to lalle yana da tathabbuti fiye da hadisi da zaka ga an rawaito shi ba Ahlus sunna wal jama'a ba, don da ka samu matsala. Misali yanzu Sahih Bukhari gabaki ɗayansa hadisai ne wanda ba su fi hadisi 7,000 ba, wanda ba mukarrari, ba da mukarrarai, da mukarraran gaba ɗayan an tara ba su fi 10,000 ba. Haka sai Muslim za ga hadisan su in ban da mukarrarai, ga adadin su da mukarrarai duka da gaba su ta 10,000, 10,000. Amma a fannin littafin Shi'a akwai littafi ɗaya da aka ce akwai hadisi kusan 100,000, amma da suka tashi suka ce kusan kaf kuma littafin sai an yi da kira a samu sahihi, kuma duka ana amfani da wannan hadisan. Wannan tasabbutin Ahlus sunna, dama mutan garin Madina su ne suke kan tasawufu, irin su al-Imam Malik ibn Anas radiyallahu anhu da sauran malamai wanda su ne tabi'ai, wanda su ne gyauran sahabbai, sun ginu akan tasawufu wajen bin maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba tare da son zuciya ba. Allah ka taimake mu. To shine yake cewa a fin naqli wa tarki tadlil, kuma suna da barin kafa dalili bayan ga hadisi. Wallazi yahtassu bi hadha al-babi alqawlu bi hujjiyati qawli ahli al-madina idza ittafaqu. Yace saboda haka ne yuhtassu bi hadha al-bab, a wannan babi za mu keɓance mutanen garin Madina idan suka yi karo da wasun su, za mu ɗauki maganan su mu fifita shi akan maganan wasun su. Wa qala fihi aidan, nan ya sake faɗa cikin wannan littafin, qala Ibn al-Arabi, Ibn Arabi ya ce wa ghairihi da waninsa, alqur'anu huwa al-aslu, alqur'ani shine uwar littafi, shine tushen komai na addini. Fa in kanat dilalatuhu khafiyya, idan har dilalan alqur'ani sai zama boyayyar dilala ce, ba a bayyana ba ne ba, nazara fi nuzira fi mattafaqa alaihi sahaba, a duba me yasa sahabbai suka ittifaki akai. Fa in lam yujad, idan ba a samu amal, fa in lam yujad umila bima yushbihu nas alkitab, idan ba a samu aikin sahabbai ba, a duba wani abin da yake kama da nassin alqur'ani ɗin nan. Misali ayi istinbati za a yi a ciki sai a fitar. Misali yanda maganar maulidi, a wasu sun ce ba su ga maulidi karar a cikin alkur'ani, alkur'ani ya ce masu ta maulidu ko wani makamanci haka ba. Wasu kuma suka ce su ba su gani a nassin hadisin manzo Allah ba. Wasu suka ce su ba su ga sahabbai sun yi ba. To me ya kamata a yi? Sai a je ga alkur'anin a duba da a samu istinbadi, yana da mahanga mai kyau. Ashe yana da mahanga mai kyau, shine ayan alkur'ani wanda Allah subhanahu wataala yake ga manzo Allah, wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu fi fuhadaka, wanda Allah ya ce muna baka kissan annabawa. Me maulidi? Kissan Annabi Muhammadu. To Allah ya ba manzo Allah kissan annabawa. Wannan yana cewa ashe Qur'ani an samu nassi daga cikin Qur'ani an yi istinbadin shi, yayi umarni da yin maulidi. Domin in har annabi ya bashi kissan annabawa don a tasbitin zuciyarsa, mu ma mu muka fi cancanta a ba mu kissan manzo Allah don mu samu tsarki a cikin zuciyarmu. To amma ala ayyi halin kar ma mu je ga wannan, mu a fahimtar mu mun kawo ayoyin Qur'ani tabbatattu wanda suke umarni da ayi maulidi, kuma mun kawo inda annabi yayi, Allah ma yayi, sahabbai suka yi. Ba kaman abin da ake nufi, akwai al-maulidu, akwai al-ihtifalu bil maulid. Da yawan malamai tattauna da ake ana magana akan ihtifalu bil maulid, wannan kuma al-ihtifalu bil maulid bi kulli shay'in ma idza lam yakun ma'siyatan fa huwa ja'izun fid din. Allah ya taimake mu. To abin da muke magana akai na gaba shine sai yake faɗin cewa in ba a samu ba, thumma sunna, sai a koma sunnan manzo Allah, summa ittifaq, sannan a duba me malamai suka ittifaqi, summa rajihu, sannan ittifaqi a ɗauki wanda yafi inganci. Thumma qala, sannan ya ce wa qala al-Qarafi, al-Imam al-Qarafi ya faɗa, la yajuzu taqlidu imamin fi mas'alatin da ufa madrikuhu, bai halatta aƙalla da wani limami ba a cikin wata mas'ala wanda da ufa mudrikuhu, wanda riskansa a mas'alan ta gajiya, walau li muqallidihi fi ghairiha, ko da mai muqalladinsa Yana da wani fikira a cikinta. Fal malikiyyu la yajuzu lahu taqlidu malikun fi hukmin da ufa mudrikuhu. Shi Ibrahim sai ya fara da ba maliki, domin cewa al-Imam Qarafi ya fara da al-Imam Malik ne, sai da shi ba maliki ne, dan ya ma adalci. Ba maliki bai halatta ka yi taqlidin al-Imam Malik akan abun da ka fahimci cewa ya saba da nasi karar na daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani tawili. Wannan haka ake nufi. Wa inna ma yuqalliduhu fi ma wafaqa fihi ad-dalil, zaka yi taqlidin Imam Malik ne akan abun da ya daidai da dalili. Wa qawiya daliluhu ala dalili ghairihi, kuma dalilin sa ya girmama fiye da dalilin waninsa. Ya'ani imtisalan liqawlihi kama fi tafsira, domin kai din ma da kake cewa Imam Malik kake bi, to koyi da Imam Malik din a gaskiyar magana. Imam Malik ya ce idza sahha al-hadisu fa huwa mazhabi, in dai hadisi ya inganta daga manzo Allah, kuka ji sa ta inganta ta hanyar da ya inganta, to ku daura shi shine mazhabata. Ko da an ce na ce kaza, ku aje wannan fatawar, ku ɗauki maganar manzo Allah. Wannan shine abin da yake mafi inganci. Kama fi tafsir, ta haka ya zo a cikin tafsira, fi ma rawahu Ma'an ibn Isa qailan, wanda Ma'an ibn Isa an rawaito, ya rawaito magana kuma daga al-Imam Shafi'i. Kala Shafi'i, Imam Shafi'i yana cewa innama ana basharun ukhti wa usib, ni mutum ne, nakan yi daidai nakan yi kuskure. Fanzuru fi ra'ayi, ku duba ra'ayina, fama wafaqa al-kitaba was sunna, duk abin da ya daidai alqur'ani was sunna ta daidai da sunna, fa khuzuhu, ku ɗauki wannan abun. Wa ma lam yuwafiqhuma, duk abin da bai daidai alqur'ani da sunna ba, fatrukuhu, ku bar wannan abun. Wa nahwuhu libni Ma'amad, libni Mu'alla, Ibn Mu'alla ya rawaito makamancin haka shi ma fi manasikihi, a cikin littafin sa Manasik. Qala, ya ce wa sata'ti baqiyatu aqwalihi fi zalik, sauran maganganun su za su zo akan wannan magana. Thumma qala, ya ce qala Izzuddin ibn Abdussalam, wanda shi ma ɗaya ne ga cikin malamai wanda an sallama musu. Me ya faɗa? Min al-ajab al-ajib, na daga ban mamaki mafi ban mamaki, abin mamaki mafi ban mamaki, an yakifa al-muqallidu ala du'fi ma'akhadhi imamihi, mutum muqalladi ya ɗauki abu ala du'fi akan, wato ala du'fi akan raunin ma'akhadhi imamihi. Ka gane limamin kan nan abin da yayi ƙoƙari yayi na istinbadi ko ijtihadi akwai rauni a ciki. To kai a matsayinka na muqallidi sai ya zamo kuma ka riƙe maganan san ka ƙi ka sake. Ka anna imamahu nabiyyun, ka ce limamin da kake bi annabi ne, ursila ilayhi, wanda aka turo maka. Wa hadha na'yun anil haqqi, duk wanda kaga yin haka ya nesanta gabarin gaskiya. Wa bu'dun anis sawab, ya kuma bar gaskiya, ya nesanta da daidai. Ila har ƙarshen maganan sa, inta kalamu, maganan sa ya tike a nan. Shine al-Hafiz Izzuddin ibn Abdussalam. Wa qala wallazi qala alaihi Izzuddin abin da ya faɗa fil qawaid, a cikin littafin qawaid nasu, ga maganan ya sake faɗin makamanciyar wannan. Wa min al-ajab al-ajib, ya daga abin mamaki mafi ban mamaki, annal fuqaha al-muqalladin, malaman fikihu wanda suke takalidi ko kuma ɗalibai na fikihu wanda suke takalidi, yakifu ahaduhum ala da'fi ma'akhaz imamihi, mu ɗayan su yana ganin magana mai rauni wanda jagoransa yayi a mazhaba, Imam Malik ko Ahmad ko Shafi'i, wanda muna kafa hujja da su kullum, muna faɗin cewa muna kama sunan su ne ba wai dan su suna kuskure kamar ammawa kowa da kowa ba, mukan kama sunan su ne sabida su ne jagorori da an yadda da su, ba ma imaminka ko limaminka ko malaminka wanda ma ba a san shi ba. Su da aka san su muke kafa dalili da su domin su zama izina akan kowa ma balle su. To shine abin da suke faɗi. Duk wanda ka gani daga cikin alamun tabbatar maka cewa mutum muta'assibi ne, muqallidi ne wanda yake ammi a takalidinsa, wannan kuma kuskure ne, Allah ya tsare mu. Shine makamancin irin wannan mutum ya gane cewa magana ne akan kuskure kuma ya riƙe maganan, wanda shi da limamin kannanan ko jagoran kannanan zai rabu da wannan maganan, ya ɗauki maganar Annabi Muhammadu sallama ko kuma ya ɗauki sabon fatawa ya bar wannan maganan naka. Wannan shine abu mafi inganci. To daga cikin abin da yake faɗi shine annal fuqaha, malamai masana fiqhu, almuqallidin, ɗaliban fiqhu wanda suke takalidi, ɗayansu da gangan sai ya tsaya akan abin da yake mai rauni, wa yatrukul kitaba was sunna, ya bar alqur'ani, ya bar hadisin manzo Allah, wal aqyasata sahiha, da kuma qiyasi mai kyau. Ga qiyasi karar ya gani, sai kuma kaga ya bar wannan qiyasin li mazhabihi, ga mazhabarsa, jumudan, don ya sandare, Wato ya kafu ala taqlidi imamihi, kan taqlidin shugabansa. Da gangan sai ce ai na kallada. Me hujjan da suke rikewa wajen takalidi na ganganci? Bari mu yi bayani. Abin da ke kawo takalidi na ganganci ba wai limamin kan ba ne ya kawo dalili, a'a, ba kuma soyayya ba ne, ko ba hujja ake da shi ba. Bari ka ji dalilin, ba wani dalili ba ne, ga dalilin nan. Bal yatahayyalu li zawahir alkitabi was sunna wa yata'awwaluhuma bit ta'wilat alba'ida. Da gangan mutum sai yayi tahayyuli, mutum da gangan yayi tahayyuli, ma'ana yayi tazzace zace, ko kuma tahayyul idan bi ma'ana bilha ba da dugo ba, sai mutum ya juyar da zahirin nassin Alkur'ani da sunnan manzan Allah da gangan, mutum sai ya juyar da su domin kawai ya isa ga manufansa. Ta yaya dai yi amfani da wannan? Shine wai ta'awwaluhuma bit ta'wilatil ba'ida. Hey, mutum ya dinga neman tawili, ai in ana nufin kaza maybe kaza ne ko kuma kaza ne, duk domin sai ya ba ma kansa mashiga akan tafiyar da yake kai, ba zai sauka ba. Wannan kuma kuskure ne, Allah ya kiyaye mu. Al-batila, wanda barna ce wannan. Nidalan, yana yin haka ne domin wai hari an muqalladihi, ya kara wanda yake takalidinsa. Wa qad ra'aynahum, mun ga irin wa'innan, yajtami'una fil majalis, suna taruwa a waje da yawa da yawa. Fa idza dhukira li ahadihim, idan an ga ɗayan su khilafa ma watana nafsuhu, abin da ya saba da ransa alayhi akai, ta'ajjaba, sai ya girman kai, gata ta'ajjubi, matukan girman kai, ko kuma wayan nuge yana mamaki, min gairi wahin ila dalilin, ba tare da ya nemo wani dalili wanda zai fake da ita ba ya kawo magana. A insha Allah, ina ga a nan mun kawo ƙarshen karatunmu na 19 kenan insha Allahu, a 18 kenan. Za mu shiga jawabi akan na 19. Kamar yadda mun faɗa yau da mu yi su guda biyu, saboda yan uwa da yawa suna son su ga an bibi littafin nan, musamman akwai masail masu tsanani wanda da an wuce zamani a kansu, irin su kabdu, irin su sadlu, irin su abin da ya shafi raf'ul yadain, irin su abin da ya shafi sallama biyu a sallah, ko daga hannu wajen yin kabbara kenan, da makamantansu, matsalolin sallah. Su ne abubuwa masu muhimmanci. Kullum ina kira ga al'umma mu koma ƙoƙari wajen karatun addini. Wannan littafi da muke karantawa, wallahi littafi ne wanda zai wahala a yau ka samu littafi wanda ke da shekarun wannan littafin, ko kuma ma yi baya da shi din, amma yake tattauna kan wannan mas'alan, ya tattaro ma'anoni irin wannan littafin, yana wahala. Da yawa za mu gani babu maganan wai aƙida ko kai maganan. Littafi ne da yake karantar da mu addini, babu ruwansa da izala ko ɗariƙa ko ana magana ne akan yaya mutum zai rayu, yaya za ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In ya so kar ka yi koma wani aƙida, kai dai musulmi, duk musulmi da ya samu abin nema a cikin wannan littafin. To yaya za ka zama ka rayu, yaya za ka bi annabi Muhammadu akai a waye? Mun gani fa wannan wanda shubra ake tattaunawa akan sunan duniya ta sallama musu, yardaddu ne. Ana maka magana irin su Imam Malik, wanda babu saɓani, komin ƙiyayyar mutum da duk aƙidarsa sai ya yabe su. Hasali ko da wanda ba Ahlus sunna wal jama'a ba ne, sai ka duba a littattafansa an kawo ruwaya da gare su sun ce annabi ya ce, ashe an yarda da su. To wannan yake nuna maka cewa lallai lallai mu tashi mu yi tsayuwar gaske, mu koyi abin da zai amfane mu, wanda abubuwan yana ba da mamaki. A duk lokacin da za a abu wanda ya shafi hayaniya ko jayayya, za ka ga jama'a suna rubdugu wajen su ji da a yi kaza, za a yi kaza. In karatu za a yi, abin da aka fi damuwa raddi raddi kaza kaza. To alal haƙiƙa mukan yi raddi mu musamman mu muna yi ne a matsayin darura, amma ba a matsayin shine abin da yake na addinin mu ba, ba a matsayin shine abin da muka ɗauka a matsayin karantarwa ba. Hasali kullum sai mun karantar da yan uwa, ko ma mun je mun ɗauka karatu, mu ɗauka da safe, mu ɗauka da daddare, sannan mu yi karatun da safe, mu yi da asu, ko da yaushe za mu zo na mu yi karatun. Amma in ka ga raddi ta zo, ta zo ne a matsayin bayan da muka iya, ana tafiya ne wani na janka da baya. To sai haka yan uwa su gane, kar ya zamo kuma mun manta da abubuwan da ke gaban mu, musamman abin da ya shafi azkar, zikiri, la ilaha illallah, istighfari, salatin annabi Muhammadu da shauransu. To ina ga wannan shine ƙarshen karatunmu na 18. Yan uwa, yanzu za a tare mu, yan uwa da Allah a sake sharing, domin yanzu za mu shiga na 19.
Wanda suke tare da mu, da Allah sake sharing don da mu shiga na 19. Na'am. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi والتابعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwa masu albarka, yau za mu tashi karatunmu na 14, kamar yadda na 19 mun gabatar da na 18. Muna jawabi akan maganan Al-Izzu ibn Abdussalam na maganan cewa mutum da gangan ya bar maganan manzan Allah ya ɗauki muƙalladi ko ya ɗauki Imamu Malik ko Imamu Ahmad ibn Hanbal ko Imamu Shafi'i ko Imamu Abu Hanifa. Na kuma jima yana faɗa cewa muna kama sunansu saboda su ne kowa ma ya yarda da su. To yaya labarin ka ga wanda ma ba kowa ne yarda da shi ba? Shi yasa duk wani jagora, in dai Allah yake so ya nuna muku, sai ya nuna haɗa ku da manzon Allah, ya fita ya bakku. Sai dai ya zamo in kuna wajen annabi kun san wannan jagoran ya haɗa ku da annabi ne yasa kuke bin sa. Misali, shi Shehu radiyallahu anhu da ya rubuta wannan littafi, kullum na faɗi: ayan nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Ya ku mutane, hallul hazla, ku bar dukkanin abin da yake wasa, ku bar shi, waqfu Muhammadan, ku bi annabi Muhammadu. Wa illa, idan ba ku bi manzon Allah ba, kuka tsaya a irin wannan ɗabi'ar, to tarawni dahra, za ku ganni matukan zamani na jaddu bara'i, ba ni ba ku, da ya zamto kuna da awar cewa kuna tare da ni ne, amma ni ba ni tare da ku, ku ma ƙarya kuke, ba ku tare da ni. Wannan me yasa muka kawo wannan magana? Domin mutane su sani cewa lallai duk wani jagora, in dai jagoran nan Allah ya nufa, to dole zai nuna mutanensa su saki komai su riƙe abin da ya daidai da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun kana al-Imam Malik, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, dukkaninsu sun koya ma kowa ya riƙe manzon Allah ne. Balle maganar Maulana Shehu Tijjani, kullum abin da yake faɗi: za samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatruku. Da yaro da babba kowa ya haddace cewa yake in kun ji wani abu daga gare ni ya saba da Qur'ani ko hadisin manzon Allah, ku bar wannan abin, ni ba ni na faɗa ba, in ba ni na faɗa ba na kanta. Ku ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganar Alqur'ani, dan ba a auna wani da Annabi Muhammadu ko a daidaita kunne da su. Allah ya kiyaye mu. To maganar da mutane suke yi, a kawo maka Qur'ani karara ko hadisi nassi zari zahiri qat'i dilala qat'i subuti, kana gani, sannan da gangan sai mutum ya rude ya dinga wani fagamniya, ai yana ganin in an duba kaza, tawile tawile. Wannan kuskure ne, Allah kiyaye mu. Shine irin wa'innan abubuwa idan ka ga mutum wa ma haula'i, shine yake magana kan irin wannan min gairi istirwahin ila dalilin, mutum ba da wani dalili ba ya tsaya ta jayayya, bal lima allafahu min taqlidi imamihi, lima alifahu, sai da mutum ya saba taqlidi na limamin sa, hatta zanna anna al-haqqa, har mutum ya zaton cewa gaskiya mun hasirun ta takaitu da fi mazhabihi imamihi, a mazhaban limamin sa. Walau tadabbara, da mutum ya duba sosai, lakana ta'ajjubuhu, da wannan mamakin san ya zamo min mazhabi imamihi, a mazhaban malamin sa aula, ya fi mamaki. Sai kai mamaki ya a mazhaba na malam ya saba, ya fi kai mamaki min ta'ajjubi min mazhabi gairihi, akan mazhaban waninka. Dan wannan ya zo da gaskiya, to he ka fi ɗaukan gaskiyan akan ka duba wai kai abin da kake kai na girman kai. Allah ya sauke. Fal bahsu ma haula'i, tattaunawa da irin wa'innan, da'i'un, bata lokaci ne, mufdin ila taqatu', wanda abin da yake aunarwa kawai shine yanke zumunci, yanke alaka. Mutum mai musu mara neman dalili, zaka zo ka kawo hujjoji daga annabi, Allah gashi karar yana gani, sai ya tashi ya ce maka ai wannan kaza ne, ya ta tawilan banza. To duk irin wannan tattauna su ƙarshen ta ma raba zumunci yake, ya sa gaba, ya sa kiyayya. Allah ya sauke. To irin wayannan wattadabur da kiyayya min gairi fa'idatin, ba wani fa'idar da za ta umfanar da mutane balle musulunci. Yajudu biha. Wa ma ra'aytu ahadan, ban taba ganin wani mutumin da raja'a an mazhabi imamihi idza zahara al-haqqu fi ghairihi. Ban taba ganin mutumin da karara yana kan mazhaba, misali yayi da'awar ko malikanci ko shafi'anci ko wata tafiya daidai yayi wa kansa, sai ya ga wani mas'ala karar wanda ta saba da maganan jagorarsa, kuma ko ba na jagoransa ba ne, na matafiyansu, sai ya canza ya ce na bar wannan magana, ya ce kai da wuya ka samu irin wannan. Me ya dalili? Bal yasiru ilaihi, sai dai kai ya ce a yana sane ma ilmihi, da gangan ya sani, sai ce shi ko wancan abin akan ta yake. Wa bu'dihi Wa ba'dahu fal aula tarkul bahs ma haula alladhina idha ajaza ahaduhum an tamshiyati madhhabi imamihi qala la'alli. Yace mafi cancanta duk wanda ya zo da wani fikira, a ce ina dalili? Babu qur'ani, babu hadisi, babu kiyasi, babu, sannan babu, bai iya istinbadi ba, babu ijma'i. Domin mun sani akwai mizanin shar'i guda huɗu. Na farko akwai alqur'ani, nassi karara. Akwai hadisi, shine nassi shi ma na biyu. To a nan yan uwa sai suka lalace da yawa, he su tsaya iya nan, ba iya nan addini ya tsaya ba. Akwai kiyasi wanda za mu iya cewa istinbadi, shine ijtihadi. Wannan yana nan a cikin addini, shi ma ana samun addini da shi. Da yawan ma abubuwan addini wasu babu nassin Qur'ani ko hadisi, amma an yi ta istinbadi, an fitar da shi, kuma ya zama addini, an gyara abin. Sannan sai kuma akwai abin da ake ce masa kiyasi. Wannan kiyasi ɗin nan akwai ijma'i. Ijma'i kuma malamai sun yi magana shi ma akan sa, wanda Allah da kansa ya tabbatar da nassi shi ma a cikin Alqur'ani, domin ijma'i, in malamai suka ijma'i, Allah yana tare da su, domin yadullahi ma aljama'a, inji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To a nan idan ka ga mutum na irin wannan, bai kamata ma ka tattauna da shi ba, domin idan ka kawo masa dalilai sai ce la'alla imami waqafa ala dalilin lam aqib alaihi. To malam wani na san malami ne, duk yi dai hala ya tsaya a wani dalili ne da ya rasa. To tunda ya rasa wani dalili, to kai tawakkufi. Shi wancan ya kawo maka nassi karara daga Annabi Muhammadu, kuma kai kana da awan malami ne, kai ihata da ilimin malamin, sannan an zo baka da shi, to sai ka haƙura. Walam ahtadi ilaihi, ni ne ban sani ba. Walam ya alamin miskinu, wannan mai wannan maganan malam ya kira shi da miskini. Inna hadha muqabilun bi mislihi, yana magana ne da makamancinsa. Wa yufdilu li khasmihi, yana kuma fifita mai husuman da shi. Ma zakarahu min ad-dalil wadi wal burhan al-la'ih, bayan an gaya masa dalilai wanda ke karara. Fa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Ma aksara man a'ama taqlid, ai wato da yawa wanda taqlid ta makantar da idan su suna da yawa. Man a'ama taqlidi basaruhu hatta hamalahu ala misli zalika. Waffaqana Allahu littiba'i al-haqqi, Allah ya samu dace da bin daidai. Aina ma kana, ko aina yake, ala lisani man zahara, kuma a bakin koma waye ne. Mu dai ko ina in gaskiya take, Allah ka ba mu iko. Amin ya Allah, amin ya Allah. Wa aina hadha min munazarati salafi? To idan muka auna irin wannan maganganun, yaya za mu auna maganan munazaran as-salaf, manya-manyan malamai, wanda su wa'innan manya-manyan malaman suna nan da yawa na salafus salih, suna kuma tattaunawa, wa mushawaratihim fil ahkam, kuma hukunce hukunce sukan tattauna. Idan mutum bai dalili saki akwai yake hakura. Wa musara'atihim ila mutaba'ati al-haqqi, ga gaggawa da suke da shi, da ya ji dalili zai sake. Imam Malik ya ji dalili a wajen Imam Shafi'i, ya bari ya ɗauki magana Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i da dalili a wajen Imam Ahmad ibn Hanbal, ya sake ya ɗauki nashi. Imam Abu Hanifa yakan ɗauki magana a wajen Imam Malik. Dukkanin da muka faɗa nan, ɗaya almajirin ɗaya, ɗaya almajirin ɗaya, almajirin ɗaya. Imam Abu Hanifa gaba da Maliku yake, Maliku gaba da Shafi'i yake, Shafi'i gaba da Imam Ahmad ibn Hanbal. Sannan haka magabatan mu duka suke. Idan dai suka ga gaskiya, to sukan bar wannan abin da suke kai su ɗauki gaskiya, domin gaskiya shi ya fi cancanta a ɗauke shi. Allah ya taimake mu. Yana cewa wakala Shafi'i, Imam idza zahar ala lisani al-khasmi, Imam Shafi'i yana cewa ma nazartu ahadan, ban taɓa tattaunawa da wani ba, illa qultu, sai na ce Allahumma ajri al-haqqa ala qalbihi wa lisanihi, Allah ina son gaskiya ya fito a harshensa da zuciyarsa. Fa in kana al-haqqu ma'i ittabi'ani, in gaskiya na tare da ni, Allah ka bashi ikon ya bi ni. Wa in kana al-haqqu ma'ahu ittaba'tuhu, in kuma gaskiya na tare da shi, ni ma in bi shi. Qala, ya ce fi Iqadul Wasnan, littafin Iqadul Wasnan. Wannan mun ji irin addu'a na al-Imam Shafi'i. Addu'an su shine ma gaskiya fito a bakin maki, ba wai ya fito a su bakin su ba. Ashe ba wai wani abu ne ba, domin gaskiya ba a bakin maki ba fa, a bakin abokin tattaunawa. Idan da ai magana, ba burin su na kure shi, na danne shi, na yi kaza. Da yawa malamai idan kaga sun yi wa mutum abu, in ya nuna musu kangara ne da gadarasa a ilimi, to sai su nuna masa cewa jan bairo, domin jan bairo an ce wai maganin ƙaramin yaro, sai su saka maka jan bairo. Misali, mutum ya zo ya ɗauki nassi na Alkur'ani ko hadisi ko na wani manyan malamai da gangan ya ɓata ma'anar, ya dinga raina hankalin mutane. To kaga wannan ba ilimi yake nema ba, ka gane da gangan yake yi ko kuma yana alfahari ne. To ja mai jan bairo, buɗe mai baƙaƙen, ɓata mai nan da can da nan, ya gane cewa bai gane karatun ba. To a nan dai dawo cikin hayyacinsa. To.
To daga nan kuma insha Allah zai gyara abin da yake kai, ko bai gyara ba kuma shi ya bari, gaskiya za ta gane cewa lalle ta halinta. Amma mutumin da yake neman gaskiya, to ana tattauna da shi ne cikin girmamawa da karramawa da adalci. Allah ka ba mu ikon yin haka. To shine ke cewa qala a cikin Inkazul Wasna an faɗa wa qad lahija al mutaakhiruna min al Malikiyya bi tarjih al qawli war riwaya. Mutane da suka zo mutaakhirun na Malikawa, idan an ce al mutaakhirun, wasu sun ce su ne bayan risala, bayan al-Imam Abu Zaid al-Qayrawani. Wasu kuma suka ce al-mutaqaddimun daga kan Abu Zaid al-Qayrawani yayi sama, dukkanin su ana ce musu mutaqaddimun, bayan su kuma mutaakhirun. To amma anan an yi amfani da lafazi akan agalabiyya, domin akwai wa'inda suna nan Malikawan ne kuma bayan Allah ne. To shine ke cewa a cikin su akwai wanda suke da wannan fahimtar bi tarjihil qawli war riwaya bi mujarrad wujudiha fil mudawwana, da sun ga magana a mudawwana, ko da yaya wannan magana yake, ko su ce wannan magana ita ce daidai, ba wani magana da su canza, ko da an kawo magana manzo Allah, walau khalafa alkitab was sunna, ko da gashi Qur'ani ko da gashi hadisi. Wasunnata sahiha almujamma'u ala sihhatiha, wanda an yi ijma'i akan cewa ingantaccen magana ne. Kama fi mas'alati sadal yadain, misali daga ciki ga mas'alan sadalu. Mas'ala ce wanda malamai duk duniya, malamai in ba dai son zuciya ba ko kuskure na malamai, ba a rawaito sadalu daga manzo Allah ba. A dai rawaito lafazin sadalu daga manzo Allah, sai dai a ce an fahimci sadalu. To yaya da a yi? Ai ba yanda za a yi, la qiyasa ma'an nassi ma wujudin nassi. Ga nassi karara wanda an tabbatar manzon Allah nan kabdi yake, kawai sai in ce ni kawai ai za mu fahimci kaza, an ce wannan hadisin kaga anan ba kawo kabdu ba, saka to mun fahimci kaza. Wannan kuskure ne. Sai ka tsaya a maganar manzo Allah. Da a ce ba a rawaito kabdu ba, to sai ka ce ka fahimci sadalu din, amma an rawaito ga yanda manzo Allah yake yi, baka da ikon ka ce ka fahimta bayan ga maganar Annabi Muhammadu. Hasali kuma Malikiya da yawa ma su kansu ba haka suke cewa ba, ba cewa ba suke yi annabi shi yake yi ba. Da yawan su, da yawa an banda mutaakhirun, kamar yadda wannan malami yake magana, wanda suka zo ba da Abu Zaid al-Qayrawani, su ne da yawan su suka dinga kawo a takallufat, suka dinga yin tasarrufat a cikin maganganu, dole sai sun tabbatar da abin da suke kai ko ya daidai ko bai daidai ba. Wannan ba daidai bane ba. Wannan insha Allah za mu shiga jawabi a kayan sa nan ba da jimawa ba in Allah ya yarda. To daga cikin wannan maganganu yace ga misalin qabdu, shine sunnan da aka sai na manzo Allah, amma aka watsar da shi domin kawai yana Ibn al-Qasim ya ce li ajli riwayati Ibn al-Qasim, sai da Ibn al-Qasim ya faɗa fil mudawwana, ta mudawwana ya ce an Malikin, ya rawaito daga Malik, ma anna riwayat qabd sabiratun an Malik, duk da cewa ga riwayan qabd ta inganta daga Imam Malik radiyallahu anhu wa ashabuhu, da sahabbansa, bi riwayati siqati ashabihi wa ghairihim, kuma daga ingantattun sahabban Imam Malik da wasun su an samu wannan. Intaha maganan sa shi ma nan take. Wa sai ati bayanu zalika fi mahalli insha Allah. Shi Ibrahim shi kuma yace bayanin qabdu da sadlu da mu zo da shi a mahallinsa in Allah ya so. Wa ma qalahu al-Izz ibn Abdussalam, maganan al-Izz ibn Abdussalam fil qawaid, a cikin littafin sa Qawaid, misluhu, shi ma misalin irin haka ne, li a'immatil Malikiyya, wanda yayi magana akan shugabannin Malikiyya, al-Muqri hasba ma nakala anhu, na al-Muqri, kamar yadda ya al-Wunsharishi, al-Imam al-Wunsharishi a cikin littafin sa al-Mi'yar ya ɗauko wannan magana. Wa nassuhu, nassin maganan, walamma ghalaba wasfu at-taqlid fi nasi, yayin da mutane suka dinga kowa taqlidi ya rinjaye shi akan komai, menene suka yi? Janahu ila alqali wal qil, sai kowa ya koma kawai cane na cane, ya faɗa abin da ya ga dama. Idza lam yasma' minhum illa ma naqaluhu, iz lam yusma' minhum illa ma naqaluhu min ghairihim, domin ba su saurara daga komi kawai sai maganan da aka ni nakali daga wasansu, illa ma ra'awhu min inda anfusihim, hatta kana Izz ibn Abdussalam, maganan wani su ma ba za su ɗauka ba, ko hadisi ba za su ɗauka ba, ko maganan jagorori na Malikawan. Sai aka samu wannan ba Malike ne yayi magana daidai da nassin manzo Allah, amma la'alla wasu daga cikin Malikawa, musamman Ibn al-Qasim wanda shine malamin mu na Malikiya, ya dan saba da mu, ya saba da malaman mu, sai a ce to bari a ɗauki nasu, a ɗauki nashi kai abban nasu, duk da nasun su yafi kamata, su ma Malikawan ne. To yi ne ce ba su nakalin maganan malaman ma su wanda suka ga yayi daidai da fahimtar su. To me yake kawo wannan maganar? Sai yake cewa wannan magana yayi muni har sai ta kai ga cewa mutane sun zama wani iri. Daga ciki shine ya kula bin ra'ayi, hatta kana Ibn Abdussalam ya kula bin ra'ayi, yana faɗi da ra'ayi, Fa in su'ila anil mas'ala, an tambaye shi mas'ala, afta fiha, sai fatawa da ita. Wannan malamin da ke babba ne ya kafa hujja a yayi dan misali ma da al-Hafiz Ibn Abdussalam, Izzuddin ibn Abdussalam. Yaqulu bil ra'yi fa in su'ila an al mas'alati afta fiha bi qawli Shafi'i. Wai amma an tambaye shi mas'ala sai ce Imamu Shafi'i ya ce, amma ni a gona nake ga wannan ba kuskure ba ne. Wa yaqulu lam yas'alni an mazhabi, sai ce ai ni baka tambaye ni. Oh, yana misali ne da Al-Izzuddin ibn Abdussalam, afwan, idan Al-Izzuddin ibn Abdussalam aka zo masa da fatawa a matsayinsa na ba maliki, sai ya baka fatawan Imam Shafi. In ka ce a to mu kaza ce, to ai ba maza ba na ka tambaye ni ba, ka tambaye ni gaskiya ne akan wannan matsalar, to shine baka wanda ita ma ta inganta daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A Izzuddin ibn Abdussalam haka yake faɗi kenan. Wa yaqulu lam yasalni an mazhabi, sai ce ni ba mazhaba aka tambaye ni ba, an tambaye ni hukuncin mas'ala ne. Wal Lakhami, aka al-Imam Lakhami mislu hadha fi at-tahkim, shi ma ya kawo irin makamancin wannan littafin sa tahkim. Wa innaha la ihda kubar, lallai ta daga cikin mafi girman dawahi taqlidi, musiba na muqalladai. Fa taqlidu mazmumun wa akbahu minhu tahayyur al-anzari wa ta'assub an-nazar. Taqlidi wanda ake abun zargi, domin akwai at-taqlidul mazmum, akwai at-taqlidul Mahmud. To zargaggen wa akbahu minhu, mafi muni abin da ke tabbatarwa a cikin shine tahayyur al-anzar, imautan nazari, wa ta'assubun nuzar, masu kuma nazarin su kuma sukan zama muta'assibai. Wannan shine abu mafi munin abin da yake tabbata a cikin taqlidi. Wannan abu ne wanda yake mafi muni, Allah ka tsare mu. Fatar rajul, zaka ga mutum yabzulu juhdahu, zai iya ƙoƙari fi istiqsa'i al-masail, wajen yayi ta ƙoƙarin kamo wancan kamo wannan, domin wai shi burin shi sai ya kafa dalili akan wani mas'ala. Me dalilin sa da yake so ya kafa na daga cikin mas'alar? Zaka ga magana ne wanda la'alla ba ta da dalili, sai ka ga yana cewa fi istiqsa'il masail, zaka ga yana cewa wa yastagriq was'ahu, sannan zai ƙoƙarin sa ya dulmiyar da ƙarfin sa fi taqrir turki, wajen tabbatar da hanyoyi daban-daban. Ai wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, sai ya ɗauko da ifin magana sai ya tsaya a kansa. Wa tahrirud dalail, ya dinga tantance dalili, abu mai inganci ya raunana ta da gangan. Summa la yakhtaru, ƙarshe ba zai zaba ba illa mazhaba man intasara lahu, sai mazhabin wanda ya zo dan ya taimaka masa, wahdahu, shi kadai. Misali dan taimaki mazhaba na malikanci, in dinga rushe komi dalilan, in ɗauko wannan rushe, in ɗauko wannan rushe, sai ya ƙarshen ce to wannan shine mafi daidai. Limahdi ta'assubi, kuma ba wai dan dalili ba ne, dan ta'assubanci. Ma'a zuhuril hujjati damiga, duk daga hujja wanda take mai rushewa ta tabbata. Summa yankifu an muhajjatiha, sannan sai ya wato yankifu, ya karkata an mahajjatiha ila turqi adh-dha'iga, zuwa ga wasu hanyoyi masu muni. Fala yahmilu nafsahu ala al-haqqi, ba zai ɗauki kansa ya kai sa zuwa gaskiya ba. Idh ra'ahu, idza ra'ahu, idan ya gaskiyan. Walakin sai dai ya talabu tawfiqa, sai ta ce muna neman katari, walau ala abadi tariq, ko da yana kan mummunan hanya, Allah ka sa muna kan daidai. A he ka nemi daidai din kafin ka roki Allah, Allah he ya taimake mu. Bainahu wa baina hawahu, walau ittabaqa haqqu ahwa'ahum la fasadat as-samawati wal ardu wa man fihinna, fa ya ayyuhal hanafi. To da a ce gaskiyan zai Allah zai bi son zuciyarsu, ko gaskiya ta bi son zuciyarsu, da sama da ƙasa duk ta lalace. A ce son zuciya gaskiya take bi, da sama da ƙasa duk ta lalace. To a nan sai wani tambaya: fa ya ayyuhal hanafi, afi kulli ma khalafaka malikun fi hukmi llahi halik? Kai wanda kake mazhabar Hanafiya, komi ne in Imam Malik ya saba da kai shikenan ya halaka? Ma'ana komi ne in ba Malik ya saba da kai shi kai ce mishi halakakke? Wa ya ayyuhal maliki, afi kulli ma khalafaka fihi Shafi'i amaita alaihi amiyat alaihi almasalik? Shin kai ba Shafi'i, komi ne idan abin da Imam Malik ya saba maka, ko kai ba Maliki duk abin da ba Shafi'i ya saba da kai shikenan sai ka ce shi yana bata, kai kadai kake kan daidai, bayan akan ijtihadi ake saba? Sai ce a'a, asamma Allahu sam alhawa, Allah ya kurumtar da ji na son zuciya. Fa idza khalafa alhaqqu ahla kulli mazhabin, idan gaskiya ya saba da kowace mazhaba, an fau man raddahu ila ma khalafa min alhaqqi fa khalafu suwa dhalika alhaqqi ilayhi. Sai ka gani sun kore abin da aka zo aka tabbatar na gaskiyan, sai su saba kuma da gaskiyan, su koma kan mazhabar su da gangan. Fa in lam yu'tihimul maqada, idan mutum ba a nuna musu aka miƙa wuya a garin su ba, jarruhu ala ghairi iradatihim, sai su tafi koma yaya ne. Fatarahum yata'awwaluna an-nusus, ga ana ta tawili mara ma'ana, Allati yukhalifu zahiruha madhhabuhum, wanda zahirin sa ya saba da mazhabin su, mazhabahum ala ma yuwafiquhum, akan abin da kuma yake muwafaqa da su. La yubaluna, ba su kula, akhallau bima lahu min ma'nan, sun bata ma'ana amla ko ba su bata ba. Wa alam anna asl at-taqlid hiya al-ma'siyatu allati hiya kat-tab'i li hadha an-naw. Malamin yake cewa mafi tsananin taqlidi al'ama, taqlidi al'ammi, taqlidi na gangan wanda yake kawo ta'assubanci da abin da aka faɗa mutum ya bar manzo Allah da gangan, ya ce wannan shine asalin bala'i da musiba wanda kuma mun gani da yawa. Akwai mutum an ce malam wane ne, wai da aka ce annabi ya ce, ya ce maka mai Albani ya ce. Malamai sun yi ijma'i sun tabbatar da hadisi sahihi ne. Ka ce manzo Allah ya ce, a ce maka mai Ibn Taymiyya ya ce. Ka ce manzo Allah ya ce, a ce maka mai Bin Baz ya ce. Wannan kuskure ne, mu gyara irin wannan abu, mu ƙoƙari in an ce annabi ya ce to kar mu tsaga kafa mu je ga wani ma tukunna. Allah ya taimake mu. To a nan Shehu Ibrahim sai ya ce fanzur, duba wannan magana, naqidan an yadaika, nafidan an yadaika gubaral ma'siyati ay gubaral asabiyya. Idan duk wanda ya duba wannan magana, Shehu Ibrahim ya ce to zai kade maka kuran ta'assubanci da ke hannayenka. Tajiduhu amran qad tawada'at alaihi ibaratu jahabizatul a'imma. Zaka ga lamarin kora ta'assubanci da yake hana bin manzan Allah, dukkanin jahabiza, gwanayen ilimi, a'imma sun tafi akan kore shi, su ma ba su tabbatar da ta'assubanci ba, sun tafi ne akan takalidanci akan abubuwan da muka yi bayani na ijtihadi. Na'am. Sannan kuma sai yake cewa min ahli al-madahib kulliha qabla tulu'i ash-shams al-mukhtasarat, tun kafin a zo aka kawo wa'innan littattafai takaitattu ɗin nan, kaza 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 kaza, allati azza kullu alimin fataha maqfaliha hadana Allah ta'ala siratahu al-mustaqim, wanda kowane malami ya gajiya wajen ya buɗe makfalolin su, ma'ana irin kulle kulle kawai ka ji an ce maka kaulani wa fiha wa fihi kaza, irin wannan, duk da cewa ana ƙoƙari to amma akwai wanda ga an yi magana kusan 9 ko 14, wani ya ce maka matsala kaza ne a wannan wajen, matsala kaza ne, kowa dai kame kame ake yi, amma gaskiya yana ga Allah madaukin sarki ya irin wannan kuful da malamin shi bai buɗe ba. To insha Allah a nan ne mun zo ƙarshen karatunmu na 19. Sati mai zuwa da mu tashi ana sha 21, Allah ya ba mu dama mu haɗa mu biyu shi ma. Wannan shine iya abin da za mu tashi sati mai zuwa. Da mu tashi albabul awwal fi raf'i fil mawadin al arba'ati wa kayfiyatihi. Zamu tashi akan yanda ake yin daga hannu wajeje guda huɗu ɗin nan a sallah, da kaifiyar yanda ake daga hannu din da sunnansa. To daga nan ne kuma za mu shiga jawabi akan qabdu da sadalu da hadisan su wanda suka inganta daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma littattafan malamai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwanku Muhammad Nasir Shak Ado Musa daga nan Bauchi State nake cewa da ku a Najeriya, nake cewa da ku mota lafiya. A kafin nan, afuwan, akwai ɗan uwa da ya rubuta, a Malam Sani Najamuddin, ya ce dan Allah malam, idan Allah ya sa aka gama karatun nan, ina bar addu'a akan wata damuwa da ta dame ni, akan wata damuwa Shehu, ina fatan Allah ya biya mun buƙata. To astaghfirullah, Allah zai biya buƙata albarkan manzo Allah. Za mu karanta alqur'ani da mi salatu wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma albarkan manzo Allah, Allah zai biya maka buƙata. Idan kuma kana ji na, kai ƙoƙari ka samu ka yi sadaka. Yau muna ranar Juma'a, sai ka samu ka yi sadaka gobe insha Allahu. Sarki Zaki yana cewa yana godiya, Allah ya mana albarka. To amin amin Sarki Zaki. Kuma wannan alkhairi na wannan shafi wanda kai ka tsaya da ƙoƙari wajen wayar da hankalin mutane, to muna murna mu ma sosai, muna farin ciki da kai Sarki Zaki. Musulunci tana murna da kai. Da yawan mutane ma na ga sun yi ta saka hotunan ka akan cewa kai ne a jarumin su na wannan shekara. Mu ma haka ne insha Allah. Allah ya saka alkhairi, Allah ya kara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Muna kuma fatan wannan wanda yake roƙon buƙata Allah biya masa. Mu ma muna da bukatu mun alkhairi, Allah ka biya mana. Halin da ƙasar mu take ciki da dukkanin duniya, Allah ka sani, Allah ka ɗauke mana, ka ɗauke mana wannan fitinu. Yan uwa da dama wanda suke da tambayoyi, kamar yadda muka faɗa al'adance, a rubuta, in Allah da za mu ba da amsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.